Labari da ɗumi-ɗuminsa, Hausawa sun ce wai ƙarshen tuka-tuka tik. Yanzu yanzun nan ne dai muka samu cikakken rahoto akan shugaban ƙwadago a yayin da yake sanar da hukumar ASUU ta ƙasa cewa ta kwantar da hankalinta dangane da yajin aiki da ake ciki, ba kuma sun manta da buƙatunsu ba, don haka su kwantar da hankalinsu, komai zai zo ƙarke. A yayin da mutane suka yi ca domin jin irin rahoton da shugaban ƙwadago zai zartar ko kuma irin hukuncin da zai zartar. A halin yanzu dai bai faɗi wata kalma guda ɗaya wacce za ta canja halin da ake ciki ba, amma yana da yaƙinin, yana da tabbatar musu cewa idan suka kwantar da hankalinsu, haƙiƙa komai zai zo ƙarshe. A inda mutane suke ta sauraro kuma suna dako domin su ji irin abubuwan da zai fito daga bakin shugaban ƙwadago na ƙasa, a inda ASUU ta kafa kunnuwa ko kuma ta sa kunnuwa domin sauraro irin abubuwan da za ka fito daga bakinsa. A yanzu dai duniya ta yi cak, ko kuma mu ce ƙasa ta taru wuri guda domin jiran tsammani ko kuma irin abubuwan da zai fito daga bakin gwamnatin ƙasa, wato shugaban ƙwadago, a irin maganganunsa da yake kan yi a halin yanzu. Don haka ku gyara zama domin jin cikakken rahoton. Idan zuwanka wannan tasha kenan ko kuma shine zuwanka na farko a wannan karo, ka danna mana subscribing domin ka samu cikakken labaru da za su ringa zuwa daga gare mu kai tsaye. Don haka ku zauna domin jin cikakken rahoto.